Idan yaron aka ce ga babanka, ga mamarka, da wa ka zaɓa za ka zauna? Sai ya kalli baban, ya kalli mamar, sai ya ce a'a. Babanka? Ya ce a'a. Mamarka? Ya ce a'a. To a yanzu ba za a ce a raba biyu ba, ko ba za a ce ya je hannun wani ba, tun da ga mamarsa ga babansa. Sai ce ni wajen kaka zan je, mamar mamarsa ko mamar babansa. To ga mamarsa ga babansa, su ne suke da ‘yanci yanzu na rayuwarsa, shi yaron. To yanzu anan idan ya gagara zaɓen kowa, ko kuma yaron yana kunyan ya ce babansa ko mamarsa, yana son babansa, yana son mamarsa, to yanzu sai a ce to ayi ƙuri'a, sai ayi ƙuri'a. Duk wata hanya da musulunci ya kawo na ƙuri'a babu laifi, sai a yi. Idan ya ƙuri'a ta fito da babansa, sai bi babansa. Idan ƙuri'a ta fito da mamarsa, sai bi mamarsa. Wata sahabiya ta kawo ƙara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzo Allah, wannan ɗan ɗana ne, na girmar da shi, na yaye shi, na masa komai, yanzu baban shi rana tsaka ya zo ya ce zai ɗauki ɗana. Ya manzo Allah, yanzu ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce ina yaron? Sai manzo Allah ya ga yaron ya kai sinin tamyiz, ya kai shekarun ya san me yake yi. To sai manzo Allah ya ce to ina uban? Sai aka kira uban. Sai manzo Allah ya ce kai yaro, je ka zaɓi wadda zaka zauna da shi. Kawai sai yaron ya je kama hannun mamarsa. Annabi ya ce ki tafi da ɗanki. Sai tafi da yaro. Mun gane? To da haka yaro yana da wannan zaɓin a bashi, saboda malamai suka ce duk yaron da ya kai shekara 7, akwai saɓanin malamai kamar yadda yake cikin Nail Awtar na Imam Shaukani juz'i na 3, cewa a yau.